Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokacin a yau a sabon bidiyon namu na yau. To, a yau bidiyon namu na yau bidiyo ne da yake nuna mana yadda za ka yi amfani da Xender a matsayin status saver, ta yadda baka buƙatar sai ka sake downloading ɗin wani sabon application ɗin. Don haka Xender, kamar yadda muka sani, tana da abubuwa da yawa. Za ka yi amfani da ita wajen abubuwa da yawa wanda in Allah ya yarda a bidiyoyinmu na gaba za mu yi bayanin su. Amma a yau za mu yi bayani ne akan yadda Xender ake amfani da ita a matsayin status saver. Da farko, bayan ka downloading ɗinta daga Play Store, sannan za ka je ka buɗe Xender ɗin ita. Gashi kamar haka. Yawwa. To, bayan nan za ka ga daga gefe an rubuta social a nan ƙasa, sai ka danna social. To, in ka tashi za ka ga guri nan an rubuta connect, sai ka yi connecting. Zai kai ka abun nan kan WhatsApp ɗinka direct. Yawwa, datan nawa ne yake ɗan tsayawa, gashi nan sai ka shigo status ɗinka, ka zaɓi duk status ɗin da kake so ka buɗe. Ɗan yi haƙuri, network ɗin ne yake ɗan tsayawa wallahi, ba network sosai. Yawwa, to gashi nan, kaga kamar wannan idan ka shiga haka. Yawwa, gashi nan. Ga wani nan an sa ɗan maka. Shi ma bari ya buɗe mana ku gani. Gashi nan dai network ɗin yana ta ba mu matsala kuma. Yanzu dai kamar status na wannan yarinyar da muka buɗe, bari mu gani. Yanzu mu ƙaddara wannan kaɗai muka buɗe, sai mu koma can kan Xender tamu. Sai mu je mu sake shiga inda muka shiga ɗazu, sai ƙara shiga Xender ka again. To, za ka ga waɗancan status ɗin gashi nan. Gashi nan, nan za ka ga an sa WhatsApp, nan za ka ga an sa alamar download. Gashi nan yanzu duk wanda ka yi downloading a nan, za ka ga gashi nan. Yanzu na yi saving ɗin wannan, na yi saving ɗin wannan kuma ma. Ka gani? Za ka ga wannan ma na yi saving ɗinsa. Idan kuma ina so in mai da shi kan WhatsApp ɗina, sai in danna nan. Gashi nan za ka ga alamun WhatsApp a gefe. Sannan kana so ka ga inda yake, sai ka je can baya ka koma cikin gallery naka, za ka ga inda yake. Sai ka koma gallery. Za ka ga ya buɗe ma sabuwar folder. Yawwa, gashi za ka ga an sa status. Yawwa, kun ga ga waɗanda muka yi saving nan. Ga wannan na farko, ga wannan, ga wannan ma. To, mun gode da Allah ku kasance tare da mu a sababbin bidiyon mu da za su zo na gaba. Haka, amma kafin nan, da Allah ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta yadda daga zarar mun ɗora sababbin bidiyo za a sanar da ku mun ɗora sababbin bidiyo. Na gode.